Ma'aikatanmu da ke wannan wuri wanda Allah ya ba su ikon halarta wannan taro, ma'aikatan ƙananan hukumomi, ƙaramar hukumar Tsafe da midiyanmu, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan rana. Tun satin da ya wuce ke magana da kwamitin da za su zo wurin yin wannan bita, sai yau Allah ya kaddaro da yin wannan taro. Duk da yake idan muka diba za mu ga ko rabin mahajjatanmu ba su halarci wannan wuri ba saboda matsalolinmu na ƙaramar hukumar Tsafe. Satin da ya kamata su zo, saboda matsalar aiki da ake daji ya sa aka ɗaga sai yau. Alhamdulillah, kamar bayanan da suka yi, godiyar da za mu yi ga Allah subhanahu wataala da ya ba ku ikon zuwa wannan wuri lafiya. Muna fatan Allah ya mai da su lafiya, kuma Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Sun ba da wata shawara mai muhimmanci wanda ni ma zan ƙara bita a kanta. To Allah, wanda suke nesa, kamar yadda aka ba da shawara, aƙalla muna sa ran ƙaramar hukumar Tsafe ga ƙa'idar da aka yi mu ne jirgi na biyu a jihar Zamfara. To aƙalla idan aka fara ɗaukar mahajjata 27, akwai yiwuwar 28 ga wata za mu tafi aikin hajji bana in Allah ya yarda. Yau 19 ga wata, ranar Lahadi mai zuwa 26. To yana ba mahajjatan mu shawara wanda suke nesa, saboda wayanda suke karkara ranar Lahadi ta yi sauƙi gare su fitowa su biyo tawaga 'yan kasuwa su shigo a insha Allah ba tare da an samu wancan matsala ba. Duk da yake yau muna da report, akwai 'yan kasuwarmu da dama wanda suka baro da haji aka an shi haji. So muna fatan mutum ya fito da wuri, don bara ƙaramar hukumar Tsafe da Ƙaura kaɗai muka sami ibtila'in wani mahajjacinmu an kira ya ruga ƙauye ya ɗauko 'yan kayan shi ya dawo, ya samu matsala banda suka halbe shi ya rasu. Bisa wannan ƙaddara Allah ya sa bai tafi aikin hajji bara ba. To don haka muna kira gare ku, kamar yadda aka faɗa, wanda ya san yana da matsala ya yanke shi, Allah ya baro da wuri, yadda da an kira mu gargaɗa mu tafi. Ba mu da yawa, duka mu 65 ne. Bara mahajjatan mu 280 ne ƙaramar hukumar Tsafe. To bisa yawan Allah gashi bana duka mu 65 ne za mu tafi aikin hajji. So da yafo muna kira gare ku da cewa mun sani a gwamnatance matsalolin da ke nan ana nan ana aiki kansu. So mu ci gaba da addu'o'i, kuma gashi za mu tafi ƙasa mai tsarki inda in aka roƙa babu shamaki. Domin Allah ya shiga muna gaba kamar yadda ya saba, mu samu a kawo ƙarshen wannan matsala ta harkar tsaro. Don yau da an yi noma bara, to yana tabbatar muku da mahajjatan ƙaramar hukumar Tsafe wallahi ko Gusau sai mun yi su yawa. Amma saboda matsalar talauci da matsalar yunwa da matsalar rashin kuɗi yasa a ce ni da aka ce mun kai 65, wallahi hadin jina mai yaro ne na ce kai alhamdulillah. Shigowa ta nan kuma haibar da nake gani dattawa gaba ɗaya cikin ku ba su wuce mutum huɗu ba, duk matasa ne. To wannan duk hikimomi ne na Allah subhanahu wataala. Don haka mu ƙara ai noma ingantacce wanda zai sa baɗi dukkan kunan Allah ya hore muku mutum kowa ya biya mutum 5 zuwa 10. Yadda in Allah ya kai mu baɗi mu kai kamar mutum 700 ko 800 daga ƙaramar hukumar Tsafe. Shi ne fatan. So da ƙarshe ina kira gare mu kamin in kai ƙarshen godiya, don Allah, don Annabi, don girma da daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙaramar hukumar Tsafe, ina kira ga mahajjatan mu, ba mu da yawa. Ina ga daga Maradun sai Mafara kawai muka fi yawa. Ina ga Maradun mutum 20 ke gare su. Mafara 35 muke, mun fi Bakura yawa kuma yau nake ji. To don Allah mai nuna ɗa'ar da muka saba. Bara mun yi aikin hajji da mahajjatan ƙaramar hukumar Tsafe, alhamdulillah, duk da ba mu muka kai su ba, mu muka dawo da su. Amma sun mana ladabi da biyayya, sun yi mana biyayya fiye da yadda ake tsammani. Waccan gwamnati ta kai su, mu muka dawo da su, amma da muka tafi aikin hajji sun mana biyayya fiye da nake tsammani wallahi. To da Allah mu yi wannan ɗa'a, mu biye, kada mu biye ma shaiɗan. Wata babban matsala da ke faruwa shine zaman Mina. Nan ne ake samun matsala, za a ga mahajjatan mu wasu ba su da biyayya, ba su da ladabi. To don Allah mu zama masu biyayya.
Don ban mantawa, an taɓa samun matsala abinci a Mina. Mahajjatanmu na ƙaramar hukumar Tsafe suka biyo bayana suka ce bari mu taimaka maka a raba mutane abinci. Har kuka suka sa ni wurin. Saboda yana da yawan tausayi. Don haka ina kira gare mu, don Allah mu zama masu ladabi da biyayya ga shugabanni. Duk abin da za a aza ka a kai ƙa'ida ce ta hukunci wanda musulunci ya shar'anta. Shi na sa ake da shugabanci a musulunci. Inda babu shugabanci, to kara zuben da za a yi ta za ka yi ta ga ana samun matsaloli. To don haka da kun ji sanarwa daga yaro, kowa ya gaggauta kawo kan shi nan ƙaramar hukumar Tsafe. Kamar yadda malamai suka faɗa, in mutum bai da halin, in yana da halin kila yana Gusau ko yana gaba, ya taho Gusau mu haɗu can. Kuma ina fata da shi yaro ya ba mu kowa uniform ɗin shi ko wanda bai ansa ba yau sai ya amshi nashi, domin a samu mutum ya ɗinka irin ɗinkin da yake so. Ba ba ku ba? Wanda ba a ba ba zai ba su yau, amma a nan sai ya ba su. To sai mutum ya ɗinka irin ɗinkin da yake so. An yi ba mata shawara, ba mata ba har mazan. Wallahi wuraren nan akwai matsala. Har dai dattawa, alhamdulillah ba mu da dattawa sosai. Ban sa ran irin su Malam Hamza da nake gani ba sun yi irin wannan ruɗiya. Don akwai wani mahajjacin mu bara da ya je kwagirin shi da ake muku magana. Da ya ji labarin wani an anshe kuɗin shi, don akwai wanda abin da ke kai su kenan har yanzu. Kun sa abin da dattijo ne sai ya je fitsari can wani ɓangare daga gabacin Baƙiya. Ya je ya tona rami, ya je wa kwagirin shi ya rufe. Da ya dawo gida, kwanan shi 3 ana biɗe shi ba gan shi ba in the first place. Da ya dawo sai ce haba shi za a rena ma ai wai a ce ana aiki kuɗin mutane. Ai shi ya gwada masu ya yi suwa ya turba da kuɗin shi. Aka ce baba mu take kai mu, wallahi kwana 5 aka yi ana zuwa nemo ba san inda bai ma san hanyar ba inda ya je turba da kuɗin shi. Don haka yana kira gare mu don Allah mu zama masu da'a, duk abin da aka gaya muna mu bi shi. Kuma muna da labarin dukkan mu mun sani akwai wata baiwa Allah ya boko da ta tsinci kuɗi ta maida. Wannan ya kawo mana reputation, wato girmama a jihar Zamfara a idanun duniya gaba ɗaya. Wanda ya sa har wasu kiristoci suka taso daga wata jiha suka zo suka karrama ta. To don haka muna kira gare ku da Allah mu zama masu ladabi da biyayya kamar yadda aka samu. Mu tabbatar da in muka yi haka mu zama na ɗaya, domin mi shi zai ƙara ba mu ƙaimin a gane cewa lallai mu ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya muke ƙaramar hukumar Tsafe. Daga ƙarshe malaman mu muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara da alheri dangane da ƙoƙarin da yake yi. Duk rabin mahajjatanmu na ƙaramar hukumar Tsafe masu bashin da aka baro ne wancan gwamnatin, Allah ya sa ya biya musu bana, aka cika musu suka cika suka samu zuwa Makka. Allah ya saka mishi da alheri. Akwai abubuwa alheri da insha Allah muke sa ran za su ƙara sauka, kuma malaman da ke wannan jagoranci da shugabanni, Allah ya saka muku da alheri. Wannan abu da kuke yi hidima ce ta addini, ba abin da ake biyan ku ne ya sa kuke yi ba. Don haka kada ku yi tunanin ku mahajjata cewa malaman da aka ɗauka ana ba su wani abu ne. A'a, ɗan abin da ake ba su bai taka kara ya karya ba. Ibada ce suke yi su ma. Don haka idan aka je aikin hajji za a yi ta ibadojin nan, za a yi ta wa'azoji. Shi na sa wayannan hikimomin da ake ciki, duk abin da suka gaya mana ba wanda zai gaya mana abin da ya saba ma addini. Don haka ba zan ce wai abin da ya saba ma addini ba kai ba. Duk abin da suka gaya mana mu yi da'a mu bi, za mu samu mafita a ciki. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma shugaban zartarwa na hukumar Hisba ya sanar da kai ta waya cewa hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara tana zagayawa ta gabatar da bita ga alhazai na ƙananan hukumomi 14. Cikin yawar Allah gashi mun zo Tsafe, kuma muna ba da haƙuri na rashin isar da sanar da kuka za mu shigo wannan wuri. Wasu lokuta sai an shigo ne an kammala ake zuwa, wani lokaci kuma akan zo kafin a je a yi. Amma kafin in gayyata shi ko kuma in sanar da waɗanda ke cikin tawagar, zan nemi izininka in gayyaci ɗaya daga cikin malaman da ke wannan masarauta kuma memba a hukumar aikin hajji, Malam Ahmad Kwaran Ganuwa, ya mana addu'a a wannan wuri.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في النبيين، وصل على محمد في المرسلين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
اللهم صل على كاشف الغمة، اللهم صل على سيدنا محمد صلاة موصولة بالمزيد، اللهم صل على سيدنا محمد على ما في علم الله صلاة دائمة بدوام الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Allah bai tausali gare ka da Alƙur'ani mai girma da ka gwada mana mun zo wannan majalisa, wannan fada ta mai martaba sarkin mai martaba Emir Tsafe. Ubangiji Allah shi gwada mana mun ƙara ayyukan hajji mu gaba ɗaya mun dawo. Ubangiji Allah ka rufa mu mai wannan mai martaba asiri. Allah ka tsawaita rayuwa ta, Allah ka ƙara mai arziki, Allah shi ba shi hankuri, Allah ka tsarkake zuciya ta, Allah ka ba shi hankuri da jama'a ta, Allah ka hore mai biyayya al'umma ta, Allah ka hore mashi hankuri. Mu kuma Ubangiji Allah ka ba mu nasara. Abin da ya kawo mu Allah ka sa mu nasara. Abin da ya kawo mu Allah ka sa mu nasara. Alhazanmu da sun ka biya na wannan area, wannan local government ta Tsafe, Ubangiji Allah ka ba su ikon gudanar da ayyukan su lafiya. Jihar Zamfara baki ɗaya, Ubangiji Allah ka taimake mu. Allah ya gwada mana mun kai mun tafi lafiya mun dawo lafiya. Allah ka taimaki gwamnan jihar Zamfara. Allah ka taimaki gwamnan jihar Zamfara. Allah ka taimaki gwamnan jihar Zamfara. Allah ka tsare shi, Allah ka mai kariya, Allah ka kawo mana tsaro. Allah ka kawo mana tsaro. Allah ka kawo mana tsaro. Allah ka tunkuɗe mana tsada, ka kawo mana arha. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Don albarka Alƙur'ani mai girma, ya Allah ya barru ya kafi ya gani ya fatahu ya wahhab ya razzaq ya karim ya mu'ti ya jawad ya wasi ya zal fadl azim ya qa'im ya qadim ya hayy ya da'im ya farad ya wasi ya ahad ya samad ya aziz ya jabbar ya mutakabbir ya mukarram ya jalil ya majid ya azim ya aliyu. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تجيب دعوتنا وتقضي حاجاتنا وتستر عيوبنا. Allah ya taimaki hukumar mu ta alhazai ta jihar Zamfara. Allah ya taimaki ta ƙasa baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Addu'a kenan aka ji daga
Muna farin cikin saduwa da kai da kuma jin daɗin da aka karɓe mu duk daga jihar sanarwa. Masu girma manyan kwamishinoni a wannan kwamishin ta haji, hukumar alhazai, famanan da waɗanda ba famanan ba, da malamanmu. Mai martaba, wannan gwamnati ta yi hikima ƙwarai da gaske domin ta yi ƙoƙarin zaƙulo duka fitattun malamanmu da sa su su zama kwamishinoni a wannan kwamishin ɗin, maimakon yadda aka saba na arowa a lokacin aikin haji kuma ka ga tsiraru ne. A wannan karon muna da aƙalla fitattun malamai tun daga su Sheikh Ahmed Umar Kanoma, su Kabiru Umar Maru da sauran su Dr. Atiku Balarabe da sauransu, duk waɗanda sun yi shekaru fiye da 20 suna yi ma alhazai bita. Kwaɗan wannan gwamnati ita ce a samu alhazan jihar Zamfara 100% sun samu hajji karɓaɓɓa, saboda irin kuɗin da aka zuba, kamar da mai daraja gwamna ya yi abin nan cewa ba abin yi shine a tausaya musu, a yi ƙoƙari ya zama cewa dukka alhazanmu sun samu karɓaɓɓen hajji. Ko ba komi, karɓaɓɓun alhazai addu'o'insu duka karɓaɓɓu ne. Muna cikin buƙatar addu'a a wannan jiha, in Allah ya azurta su da samun karɓaɓɓen hajji, kuma ko an ce 80 cikin 100 ɗaya suka yi ma jiha addu'a, to ana sa ran wagga musiba da muke ciki Allah ya ɗebe mana ita kamar ƙaya. To a taƙaice mukan yi bita, kuma mun yi umarni a ƙananan hukumomi a yi musu irin wannan bita. Banga mun kewaya kowace ƙaramar hukuma saboda tsaro, da ma mun ƙare Tsafe kamin yanzu. Mai girma ciyaman ya buƙaci mu ɗan jinkirta na Tsafe don lokacin nan har ya gwada mana ga ya sanya mana ga waya in ji ƙarar bindiga a inda suke a lokacin, cewa to ko Tsafe gari lafiya lau take, su waɗanda ake sa ran su fito daga waɗancan wuraren ba za su iya ba. To shi ya kawo ta bayan Gusau da muka yi ƙarshe. To a taƙaice mun yi wannan zagaye duka abin bayanai da yake shi aikin hajji aikace yake.
Wato ko baka ce komi ba na abin nan ya kasance ka yi aikin yadda an ka ce za ka iya tsira da hajji karɓaɓɓa. An samu waɗannan mutane waɗanda suka waɗannan malamai waɗanda sun saba wannan aiki shekara da shekaru, wasu su tun suna jami'ar Madina sukan jawo 'yan makaranta 'yan uwansu kamar su Sheikh Kabiru Umar Maru, tun shekara 25 na sani yakan jawo 'yan makarantar da suke karatu a Madina suna wagga hidima. To irin waɗannan ana ganin cewa kulɗin taimako za a samu idan alhazanmu suka saurari waɗannan bayanan da an kai a ƙananan hukumomi da wanda ake musu ƙaramar hukuma duka da wanda za a yi a Madina, domin duk aikin da za a tunkara za a yi musu bita shi, in an tsallake shi an je wurin umara a yi musu bita, in an je Makka duk ayyukan nan za a bi su ana yi musu bita. Duk dai kwaɗan shi ne a samu hajji karɓaɓɓa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ƙara ma sarki lafiya.
Amin.
Ƙara ma wannan masarauta daraja. Muna godiya mai martaba.
An shi baki Allah shi in je in same su da ina muna ƙwarai da aka zo aka yi mana wannan faɗakarwa, kuma abubuwan da kuke yi wallahi suna da muhimmanci ƙwarai da gaske gaske. Don mafi yawan mutanen za su ga cewa tsakanin da Allah kuɗin da ne suka samu aka biya maka da su, amma ba tare da an san ma abin da za a je a yi ba. To irin wannan faɗakarwa wallahi tana kare mutane da yawan gaske waɗanda suka yi maniyata masu zuwa aikin hajji. Don haka na san muhimmancin wannan. Ina muku kyakkyawar fata alheri. Allah ya sa da kuka zo nan lafiya, Allah shi mai da ku lafiya, Allah ya sa kuma ku yi aikin ku lafiya, mu yaba, mu yi addu'a. Na gode ƙwarai da gaske da wannan ziyara da aka kawo mana, kuma za mu ci gaba da addu'a, za mu ci gaba da kulawa da duk wani abu da ya taso na. Da zarar aka ce alhazai za su tafi, to har lamba ta nake badawa. In akwai matsala wadda ta yi ƙarfin wadda ni ina iya solving nata, to a faɗa mani tun da wuri. Eh, a kira ni ga waya ta nan don mutum ya san matakin da zai ɗauka irin waɗannan abubuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma haƙuɗin ma ko yanzu tun da ba a fara tashi ba. In akwai wani abu wanda ya shahi dai mu nan wurin, wanda nan take an tabbata muna iya gudanarwa ko warware shi, to sai a faɗa mana da sauri da sauri, sai mu ɗauki matakin da ya dace. Na gode ƙwarai da gaske, Allah shi mai shi da yawa lafiya.
Allah ya ƙara
Allah ya saka da alheri.